Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad Rasulullahil Karim sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan kawo ƙwarya-ƙwaryan bayani kuma mai matuƙar muhimmanci akan bambancin da yake tsakanin basir mai tsiro tare da fitar baya. Da yawa mutane sukan ɗauka waɗannan lalurori guda biyu dukkaninsu abu ɗaya ne. A'a, sai dai mu kira su kusan abu ɗaya, amma ba abu ɗaya ba ne ba. Abubuwa ne guda biyu mabambanta, kowanne daga cikinsu da irin yanda yake. Shi fitar baya, idan matsalar ta riga ta kama mutum, to sai ta zamanto wato duburarsa tana fitowa gabaki ɗaya a yayin da ya ji yunƙuri na yin bahaya, sai duburarsa ta zazzalo ya zama ta yo waje, wanda hakan yana da alaƙa da wato sakewar duk jijiyoyi waɗanda suke na cikin dubura, wanda ciwukan basir suke haddasa haka ɗin. Shi kuma basir mai tsiro, naman duburan ne yakan tsiro ta ciki ko kuma ta waje daga ainihin gefe. Wani nasa tsiron yakan zamo ɗan kaɗan ko kuma ƙwaya ɗaya, wani kuma tsiron yana yauyawa ya zama mai yawa kamar dai wannan da kuke gani, ya zamanto ya yi yawa ta yanda zai yi wahalar magani. Shi irin wannan basir mai tsiro shi ne kalar basir ɗin da ake wa tiyata a yanke shi da hikimomi irin na likitoci. Kamar yadda aka sani, ana yin tiyatar basir, in an yi sa'a sai ka ga matsalar ta rabu da mutum a dalilin wannan tiyata. Idan aka yi rashin sa'a kuma sai ka ga matsalar ta dawo ko da an yanke. Wani kuma ma sai ya rasa ƙarfinsa na namiji a dalilin wannan tiyata da aka yi. Wani kuma idan ya zamana cewa matsalar ba ta rabu da shi ba, takan haddasa masa ƙanƙancewar gaba. Sabida haka a shawarce ga dukkanin wanda Allah ya jarrabe shi da irin wannan lalura ta basir mai tsiro, yana da kyau ya kula sosai da yawan ayyuka irin na motsa jiki. Kar ka zamanto mai zama a ko da wane lokaci. Motsa jiki yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen rabuwa da wannan matsala. Yakan sa wannan tsiro ya riƙa zuƙewa da kansa yana komawa, domin asalinsa dama wato daga cikin abubuwan da suke assasa shi akwai maiƙo da suga, ma'ana zaƙi. Ka ga in har kana motsa jiki, maiƙo zai riƙa narkewa, suga kuma wato zaƙin jikinka shi ma zai riƙa raguwa yana zama gumi cikin ikon Allah. Sabida haka yana da kyau ga duk wanda Allah ya jarrabe shi da wannan matsala ya riƙa motsa jiki. Sannan kuma mutum ya riƙa amfani da ganyaye a cikin abincinsa. Haka kuma mutum ya kiyayi cin abinci mai mugun tauri, domin in kana cin abinci mai tauri sosai shi ma yana haddasa ka riƙa yin bahaya mai tauri. A duk sanda za ka yi bahaya mai tauri, ita kuma takan fama maka.
Wannan ciwo da yake cikin duburarka na basir, ko da mai fitar baya ɗin ne, ko da wanda yake mai tsiro ɗin ne, yakan iya famuwa ya dawo sabo. Sabida haka idan basir ɗinka mai tsiro ne, za ka iya yin amfani da wani magani da na taɓa faɗa a wani bidiyon mu wanda ake amfani da tafarnuwa. Wato za a samu tafarnuwa sala guda ɗaya, sai a riƙa ɗan sakawa a cikin dubura, bayan mintuna sai a cire ko kuma a barta ta faɗo da kanta. Insha Allahu tana sauke basir mai tsiro cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Amma in ya kai munzalin fitar baya, kada a yi amfani da wannan tafarnuwa, domin in ma ka yi amfani da ita za ka riƙa jin azabar zafi da raɗaɗi a duburarka. Sabida shi basir mai fitar baya ciwo ne, raunuka ne a cikin duburan mutum, sai a kula sosai a kiyaye. Idan kuma fitar bayan ne, yanda za a magance shi, sai a samu tsohuwar tsamiya tare da makuba, wato ɓawon ‘ya'yan ɗorawa, sai a haɗa a tafasa, sai mutum ya riƙa zama a ciki lokaci bayan lokaci, ma'ana kamar safe da yamma. In Allah ya so ya yarda, yakan sa duburan mutum ta daina fitowa, abin ya zama cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan kuma akwai magani da ake haɗawa na sha, yana da matuƙar sauƙin haɗawa. Yanda ake haɗa maganin shi ne, za a nemi sassaƙen itacen goba tare da sassaƙen itacen kashu, wato yazawa, sai kuma a haɗa da wani ganye wanda ake kira katsari. In aka yi garinsu, a wajen haɗawar sai a haɗa yawansu duk ya zama yawa ɗaya. In suka yi gari sosai, sai mutum ya riƙa sha a kunu ko koko ko a shayi marar madara. In Allah ya so ya yarda, in dai an kiyaye, za a samu sauƙi na waɗannan matsaloli. Kuma wannan maganin yana aiki a kan basir mai tsiro, kuma yana aiki a kan basir mai fitar baya cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Waɗannan su ne ‘yan taƙaitattun bayanai. Akwai wasu magungunan ba iya waɗannan ne kaɗai ba, amma sabida lokaci a nan zan dakata, sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.